Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Hukuncin Allah Ne. Wanda marubuciya Ruky Harun ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hindatu ta ji daɗi sosai, nan ta shiga aji aka yi musu karatu da wa'azi mai ratsa jiki. Idan aka faɗi wani abu sai ta ga kamar don ita malam ke wa'azin. A haka rayuwar tasu ta kasance, Lantana da Kande kullum burinsu su ga bayan Hindatu da 'ya'yanta. Ita kuma Malama Hindu kullum addu'a take Allah ya ba su zaman lafiya da abokanan zaman nata da kuma tilan mijinsu. Haba 'yan uwana mata, mu sani cewa duniya ba matabbata ba ce, yau kai ne gobe ba kai ba. Mu shuka alheri, wata rana za mu nome ta da hannunmu. Mene ne ribarka ko ribarki idan kika zalunci ɗan adam? Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce na haramta zalunci a bisa zatina, sannan na sa shi a tsakaninku ya zama haramun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Gaskiya Lantana da Kande, ku gyara halinku domin kar ku faɗa fushin Ubangiji. Yanzu kimanin watanni 6 kenan da komawar Hindatu makaranta. Har wata ƙiba ta yi saboda ba ta zama cikinsu, idan ta dawo daga Islamiyya sai ta hau bitar karatu. Yadda lamarin ya samo asali, da yake wa Alhamis Hindatu tana gida babu makaranta. Zaune take saman turmi tana karatu, wata murya ta jiyo wadda ta ba ta mamaki. Rabonta da ta ji wannan murya cikin tattausan kalamai tun ba ta haifi Abubakar ba. Wannan murya ba ta kowa ba ce face Lantana, abokiyar zaman Hindatu. Ta fara magana kamar haka: "Haba Hindatu, ke fa malama ce, kamar baki san babu kyau zama a kan turmi da magariba ba, ga ki da tsohon ciki, ai ke za ki yi mana faɗa." Tabbas Hindatu ta yi mamaki da saukowar Lantana a wannan lokacin. Amma sai abin ya daina bata mamaki domin ba a mamaki da ikon Allah. Bata ƙara shiga mamaki ba sai da ta ji Kande na cewa, Malamai magada annabawa, ai zama da ke akwai ƙaruwa, domin mun gane kuskurenmu." Sai suka haɗa baki suna ba ta haƙuri, don Allah Hindatu ƙanwarmu ki yi haƙuri, abin da muka yi miki ki yafe mana domin mun yi nadama. Da yake Hindatu mai saurin kuka ce, nan da nan hawaye ya fara kwaranya a fuskarta tana cewa, "Na yafe muku, yaya na yafe muku, ina roƙon Allah ya yafe mana kuskuren da muke aikatawa gaba ɗayanmu." Suka amsa da amin. Ko da malam ya dawo daga masallaci ya gansu suna hira ya yi mamaki, domin shi shaida ne idan akwai wanda su Lantana suka tsana ba zai wuce Hindatu ba. Duk da haka malam bai ƙi yin farin ciki ba, ya dinga sa musu albarka da neman kariya daga shaiɗan. Ko da suka zo cin abinci, Lantana ɗauke take da Usaina, ita kuma Kande cinyarta ta buɗe, Hassana ta zauna. Shi kuwa Abubakar banda kallo babu abin da yake bin su da shi, domin shi zai ƙarar da baƙar wuyar da ya sha a hannunsu. Hindatu banda fara'a babu abin da take yi, saboda har cikin zuciyarta ta yarda da su, bata kawo komai sai alheri a cikin zaman nasu. Suna gama cin abinci da hanzari Kande ta tashi ta ɗauke farantin ta gyara gurin tsaf. Duk da Hindatu ta so kwashe kayan amma suka ƙi fur. Lantana cewa ta yi, ai daga yau hatta girki ba za ki ƙara yi ba har sai Allah ya sauke ki lafiya. Nan da nan malam farin cikin shi ya ƙaru, domin idan akwai abin da yake so a rayuwar shi bai fiye ga gidan shi an zauna lafiya ba. Nan suka fara ba wa juna labarai kala-kala na abin dariya da na ban tausayi. Yau dai gidan malam an sha hira, sai wajen ƙarfe 12 na dare sannan suka shiga ɗaki. Hindatu ce ta ɗebo kayan wanki ta shiga ɗaki ɗauko sabulu. Fitowar da za ta yi sai ta ga Lantana na wanki, Kande na ɗauraya. Ta sha mamaki sosai. Matsowa ta kusa da su jiki babu ƙwari ta fara magana, "Haba yaya, ya za ku wahalar da kanku? Ai wannan ni ya kamata ne muku ba ku za ku yi min ba." Lantana ta kalle ta cikin tausayawa sannan ta ce, Hindatu kenan. Ai idan mun yi miki wanki ba mu faɗi ba. Wata rana mu ma za ki taimake mu ta wani fannin. Ki duba ki ga cikin jikinki aƙalla ya kai watanni 7. Kin ga kuwa ya kamata ki huta." Hindatu ta ji daɗi sosai da kulawar da suke bata. Lallai shiriya ta Allah ce. Hindatu a zuciya take faɗi. Lantana sun yi wanki har ya bushe sannan suka ninke suka kawo wa Lantana, ta ji daɗi sosai ta yi musu godiya. Bayan wata 2, Hindatu ce kwance kawai sai ta ji ƙirjinta na bugawa, can sai ta miƙe tsaye nan da nan ta yo ƙofar gida. Dama ranar Juma'a ce, malam baya zaman ƙofar gida. Ai kuwa tun da Hindatu ta fito bata tsaya a ko'ina ba sai makarantar bokon su Abubakar.
Ta ɗauki ‘ya'yanta suka bar cikin ƙauye. Sun yi tafiya mai nisa babu wani wanda suka gani, sun hau motar da za ta kai su cikin garin Kano. Ko da aka buƙaci kuɗin mota, Hindatu ba ta da ko sisi, haka dole mai motar ya yi haƙuri. Ya ajiye su a tashar ‘'yan kura. Duk abin da yake faruwa a kan idon Lantana ya faru. Wata irin shewa ta saki sai ga Kande ta fito har tana tuntuɓe. Lafiya yaya? Na ji kina shewa kamar an yi miki wahayi. ‘Yar banzar nan za ta sheƙa. Ke dai bari ƙanwata. Maganar sheƙawa ba a magana tunda ta bar mana gidan. Kande zaro ido ta da alamar mamaki. Mamaki kike yi Kande? To wallahi ki daina mamaki domin na yarda da maganar boka fiye da kowa. Idan baki sani ba to wallahi bari ki ga. Ko da malam ya dawo ba zai tambaye su ba. Hatta ‘'yan uwan Hindatun babu mai neman ta. Ranar wuni suka yi murna domin babu wanda bai ɗauki kayan Hindatu ba a cikinsu. Domin ta fi su kaya saboda su ko da yaushe siyar da nasu suke. Malam bai shigo gida ba sai bayan ya sallar isha'i, haka kuwa aka bai tambayi yaran shi ba ballantana ita Hindatu. Kande bata ƙara shiga mamaki ba sai da ta ga ya shiga ɗakin Hindatu yana cewa, wai ni ranar nan ba kun ce kuna so ku yi kiwon kaji ba? Lantana ta amsa da i malam haka ne, amma ka ce ba za mu yi ba. Malam ya ajiyar zuciya sannan ya ce to ba ga ɗaki nan ba shekara da shekaru yana zaune ku ba kwana kuke a ciki ba? Kawai ku zuba, ko ni da kaina ne zan siyo muku, kun ji ‘'yan tagwayen matana? Suka yi mishi godiya da fatan nasara, ya ji daɗi sosai. Nan suka zauna cin abinci amma malam ya kasa cin abincin. Sai ya ji ƙirjin shi na bugawa amma ya rasa dalili. Malam na shiga ɗaki su Lantana suka rungume juna suna murna, Kande kuwa har da kuka tana cewa na gode yaya. Dama kin san wannan mafitar kika bar mu cikin duhu. Nan suka yi ta murna da godiya ga boka. Mata mu ji tsoron Allah, kin yarda akan namiji ki saɓa wa Ubangijinki? Mu sani duk abin da muka aikata Allah yana ganin mu. Domin duk wanda zai je wajen boka ko kuma wani malamin tsubbu to wallahi baya tare da Allah. Mu sani duniya babu wanda zai dawwama a cikinta. Mata ‘yan uwana mu gyara lahirarmu ko duniyar ta zo mana da sauƙi. Zaune suke a bakin titi, mutane sai wucewa suke suna hada-hadar kasuwancinsu. Babu wanda ya damu da zamansu domin idan da sabo mutanen kasuwar sun saba da irin waɗannan mutanen. Sabida za ka ga mutum mai cikakkiyar lafiya yana bara a cikin tasha da bakin titi. Wannan dalilin ya sa ko da mutum na da damuwa ba a ganewa. Abubakar ne ya kalli ummansu ya ce, Umma wallahi yunwa nake ji sannan ina so na yi fitsari, kin ji Umma? Hindatu bata ce mishi komai ba sai kallo da take bin shi da shi. Can Abubakar ya ga babu wata hanya da za ta taimake shi banda ya nema wa kansa mafita. Tashi ya shiga cikin kasuwa neman abinci, tafiyar shi babu daɗewa Hindatu ta ji wani mai mota yana faɗin Kaduna Zaria. Ai kuwa Hindatu ta shiga motar babu tunanin komai cikin ranta. Abubakar ya yi sa'ar ana sadakar shinkafa da wake, ai kuwa ya samu leda aka zuba mishi. Da jin daɗin shi ya taho inda ummansa suke. Ko da ya zo bai ga kowa ba sai ƙullin kayansu. Nan ya ɗauki kayan tun yana dubawa har ya kai ya fara tambayar mutane, don Allah ba ga ummanmu ba da Hassana da Usaina ba? Hindatu kuwa ta hakimce a bayan mota ita da ‘yan biyunta sai tsula gudu ake yi, ba su samu fasinja ba sai a gyaɗi-gyaɗi. Farkon waya, nan aka cika mota sai Kaduna garin gwamna. Shi kuwa Abubakar ya ci kuka har ya gode Allah ya nemi guri ya zauna a ƙasan gadar Kwankwasiyya. Tun mutanen da ke gurin ba su lura ba har hankalinsu ya kai gurin. Wani mutum ne ya tsaya siyan dabino sai ya ga yaro na kuka. Ko da ya tambaye shi sunan shi sai ya ce Abubakar Saifullah. Amma tun daga nan ya kasa amsa duk tambayar da ake mishi. A nan ne mutumin yake faɗa wa mutanen gurin shi ma'aikaci ne a gidan marayu. Ya shaida musu zai tafi da Abubakar amma idan iyayen yaron sun zo su same shi a gidan marayu. Haka kuwa aka yi, Malam Najib ya tafi da Abubakar domin Malam Najib mutum ne mai tausayi. Hindatu na ta zare ido ko da suka iso Zaria mai mota ya jiyo ya tambaye ta ko a nan za ta sauka, ta ce a'a, a inda za ka tsaya a nan zan sauka. Dama duk waɗanda ya ɗauka Kaduna za su je, don haka ya ƙara wa mota wuta. Abubakar sun iso gidan marayu, Malam Najib na riƙe da hannun shi, ofis ɗin shugaban gidan suka shiga. Da sallamarsu, ta amsa musu da fara'a ta yi musu izinin zama domin ta ji me ke tafe da abokin aikin nata. Nan Malam Najib ya shaida mata komai har da yadda ya ba su adres ɗin shi da kuma inda yake aiki. Ta ji daɗi sosai domin tana son mutum mai tausayi. An ba shi abinci amma ya kasa ci domin har yanzu kuka yake yana tunanin ummansu da kuma ƙannensa.
Haka yara suka zo suna ta jan shi da wasa amma ina ya kasa sakin jiki. Allah sarki. Hindatu yau ga ta a garin Kaduna tunda take bata taɓa zuwa can ba amma yau ga dalili. Suna sauka a tashar Kawo mai mota ya ce to kowa ya kawo kuɗin mota. To a nan ne Hindatu ido ya raina fata domin ita ta manta ana biyan kuɗi. Nan mai mota ya fara zaginta, nan da nan wani matashi ya biya mata kuɗin mota. Ko godiya ba ta yi ba ta riƙe hannun yaranta suka shiga gari, a nan suka gane ba ta da cikakkiyar lafiya. Hindatu tun shiga cikin garin idan suka gaji sai su nemi guri su zauna, a haka har dare ya yi musu a wata unguwa Rigasa. A nan suka kwana babu tunanin ɗanta ballantana mijinta. Turƙa shi. Wai haka rayuwa take? To Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Bayan sati 3, Abubakar har ya saba da mutanen gidan marayu, baya tunanin komai hatta ummansa da yake tunawa jefi-jefi yanzu ya daina, ya manta da su gabaki ɗaya. Yau ne aka kawo yarinya mai kimanin shekara 2 wanda kuka babu abin da yarinyar take yi. Kuma irin yaran nan ne waɗanda ba su fara magana da wuri ba. Idan an ce yaya sunanki sai ta ce Salma. Banda wannan sunan babu abin da ta iya, shi ma ba kowa ke ganewa ba. Abubakar dama yana da son yara, tunda aka kawo Salma kullum tana gurin shi. Idan suka shiga makaranta sai ya kai ta ajinsu. Ana tashi za ta zo bakin ajinsu Abubakar ta jira shi. Wannan shaƙuwar tasu tana ba wa kowa mamaki a cikin gidan. Duk da nauyin bakin Salma amma ta iya cewa yaya. A nan ne mutanen gidan suka gane lallai tana da ‘yan uwa. Yanzu kimanin shekaru 17 kenan, Abubakar yana da shekara 28 a duniya. Salma wanda Abubakar yake kiranta Salamatu tana da shekara 19. Abubakar ya gama sakandare tun shekaru 5 da suka wuce. Yanzu yana aikin kafinta kuma yana samun aiki sosai. Salamatu kuwa yanzu wannan ita ce shekarar da za ta zana WAEC. Duba da nazari irin na manya da kuma yanda aka ga shaƙuwarsu ya sa manyan gidan suka yanke shawarar yaye su ta hanyar yi musu aure. An yanke ranar ɗaurin aure wanda ta kama 4 ga watan 1 2014 wanda ya yi daidai da 12 ga Rabi'ul Awwal 1436 Hijira, wato watan Maulidi. An yi biki an gama aka kai amarya gidanta da ke unguwar Karkasara. Malam Najib wanda ya tsinci Abubakar shi ya ba su gida halak malak bayan sun yi auren. Allah ya azurta su da haihuwar yaro namiji, ranar suna ya ci suna Najib. Lokacin suna sun ga al'umma domin Salamatu har kuka ta dinga yi, sannan sun samu alheri mai tarin yawa. Bayan shekaru 2 Allah ya ƙara ba su haihuwar ‘ya mace, ranar suna aka sa mata Khadija, wato sunan shugaban gidan marayu. Hajiya ta ji daɗi sosai da Abubakar bai manta da su ba. Bayan shekara 16, Abubakar ne a tsakar gida yana jiran ɗanshi Najib. Khalifa, fito mu tafi mana, ka san idan rana ta yi za mu samu matsalar mota. Najib ya fito da sauri yana ba wa baban nashi haƙuri. A nan suka yi wa Salamatu da Khadija sallama. Sannan suka fita zuwa kasuwar 'yan katako. Shi ko dawowar da Abubakar ba su yi da ƙafarsu ba sai gawarsu aka dawo. Shi ne dawowar da Abubakar ba su yi da ƙafarsu ba sai gawarsu aka kawo. Wannan rana ita ce rana mafi muni a wajen su Salamatu domin banda mutuwar Malam Najib sai kuma mutuwar Hajiyan gidan marayu da aka taɓa yi wa Salamatu wanda ta girgiza ta, yau kuma ga bangon da take dafawa shi ma ya faɗi. Salamatu ta yi kuka har ta gode ma Allah ga rashin cin abinci tunda aka yi mutuwar Salamatu ba ta da lafiya. Khadija ce ta ce wa umman nasu su je asibiti. Ko da suka ce cewa aka yi zuciyarta ce ta kumbura duk dan kuɗin da yake hannunsu ya gama ƙarewa tas. Yau jikin Salamatu da sauƙi domin har ta ce wa Khadija ta dama mata kunun tsamiya za ta sha. Kuma Juma'a shi ne ya yi daidai da watan Abubakar ɗaya da rasuwa. Idan mai sauraro bai manta ba, baban Khadija ya rasu da wata guda ita ma Salamatu ta amsa kiran sarki Allah. Lallai wannan shi ake kira da hukuncin Allah, duk yanda ya so haka zai yi. Khadija a kwance take tana karatun Hisnul Muslim. Bilkisu ce ta shigo ɗakin da sallama ta amsa mata sannan ta nemi guri ta zauna. Khadija ta yi wani ajiyar zuciya sannan ta fara magana. Haba Bilkisu, tun yaushe kika fita siyo kayan miya amma sai yanzu za ki dawo? Ke ma kin san inda Umma tana nan ba za ki daɗe haka ba. Wallahi Khadija ni ma ba da son raina ba na yi wannan daɗewar ba. Kin san gurin kayan miyan akwai layi sosai.
Ba ki ga yadda na gaji da jira ba, amma don Allah ki yi haƙuri, na san tsoro kike ji ko? Babu wani tsoro da nake ji, kawai ina da damuwa ne, kuma kin san babu wanda nake gaya wa damuwata idan ba ke ba. Wato Bilkisu, ina yawan mafarki da babana yana gaya mini, "Khadija, ki je, alheri ne yake kiranki, za ki ji daɗi sosai." Kuma na ji manya na cewa idan kana yawan mafarki da mamaci, tabbas yana buƙatar addu'ar mutum. Wallahi Bilkisu, ina yawan yi musu addu'a. To ko menene matsalar? Tana kaiwa nan ta saki kuka mai ban tausayi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.